Hare-haren ramuwar gayyar ƙasar Iran da ta masa laƙabi da Operation True Promise na ci gaba da kankama. Wannan dai shine karo na 18 da ƙasar Iran ɗin ta ci gaba da kai ma ƙasar Isra'ila farmaki. Ƙasar Iran ita ma dai a nata ɓangare ta fara farmakar cibiyoyin makamashin nukiliyar ƙasar Isra'ila tare da farmakar Isra'ila Command Centers, kai har ma da rusa dukkan wata cibiya ta gwamnati da ma gine-gine masu amfani a faɗin ƙasar. Haka zalika ƙasar Iran ɗin ta ƙara zafafa kai hare-hare ta hanyar amfani da jirage marasa matuƙa, wato drones, wanda ko a daren jiya ma kaɗai ƙasar Iran ɗin ta harba kimanin drones 136 zuwa biranen Isra'ila. Domin ko a cewar ƙasar Iran ɗin, wannan ne daidai lokacin da za ta girbi abin da ta shuka na kai hare-hare ƙasashen da basu ji ba basu gani ba. Haka zalika a ɓangaren ƙasar Isra'ilan, ita ma tana ci gaba da zafafa kai hare-hare cikin ƙasar Iran tare da mai da hankali kan ci gaba da ƙoƙarin rusa cibiyar makamashin nukiliya mafi girma da mahimmanci a Iran, wato Iran Fordow Nuclear Facility. Amma fa kawo ya zuwa yanzu ta gagara rusa shi, har ta kai ga ƙasar Isra'ilan ta fara rasa mafita akan wannan mission nata na rusa wannan cibiya. Wani lamari da ya ƙara girgiza ƙasar Isra'ila shine yadda ƙasar Iran ɗin ta yi watsi da kiran wayar da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya yi mata, wanda yake so ƙasar Iran ɗin ta dawo teburin sulhu akan batun ƙudurin dakatar da ita daga ƙera makamin nukiliya da ma yadda za a samo hanyar tsagaita wuta a wannan yaƙi. Amma fa ƙasar Iran ɗin ta yi ƙememe, ta ce masa sam ba za ta yarda ba, kuma ba za ta dakata daga hare-haren da take kai wa Isra'ila ba muddin ita ma a nata ɓangare ba ta dakata ba. Wanda wannan dalili ne da ya sa ƙasar Amerikan cewa ta ba da nan da makonni 2 a sasanta wannan yaƙi ta hanyar diflomasiya. Idan ko hakan bai yiwu ba, za ta faɗi matsayarta akan za ta shiga wannan yaƙi ko ba za ta shiga ba. Sai dai a ɓangaren al'ummar ƙasar Isra'ilan, duba da halin da suke ciki na firgici da tashin hankali da ma ruwan bama-baman da ƙasar Iran ke ci gaba da musu, suka fara kira zuwa ga mahukuntan ƙasarsu cewa a taimaka a yi wannan sulhu tsakanin ƙasar Iran da ƙasar Isra'ila. Domin kuwa ba za su iya jure ci gaba da waɗannan hare-hare da ƙasar Iran ɗin take kai musu ba har na tsawon makonni 2. A don haka suna kira da a daina ma batun makonni 2, a gaggauta nemo hanyar diflomasiya domin sulhunta wannan yaƙi. Wannan dai kira ya fito ne daga bakin mayor ɗin garin Haifa, garin da ƙasar Isra'ila ta mamaye ma Falastinawa. Game da raɗe-raɗi da labarin ƙanzon kurege da ƙasar Isra'ilan ke ci gaba da yaɗawa cewa nan da 'yan makonni ƙasar Iran ɗin makaman da take harbawa za su ƙare, ƙasar Iran ɗin ta fito tare da ƙaryata wannan lamari. Haka zalika ƙasar Rasha ma ta ba da tabbacin cewa wannan labari da ake yaɗa cewa ƙasar Iran ɗin za ta rasa makamai labari ne da ba shi da tushe. Domin kuwa ƙasar Iran a cikin makaman da ta harba wa ƙasar Isra'ila ba ta ma harba komai ba akan abubuwan da suke ajiye a rumbun makamanta.
Takunkumi amma suka yi. To, fasahar Iran ta wuce da yadda kake tunani. Tun kusan shekara 47 ɗin nan ba su yi bacci ba. Mutane ne wanda ƙarƙashin takunkumi amma suka yi irin waɗannan abubuwan, suke ƙere-ƙere, suke ƙera makamai masu linzami, har ya kai suna iya ƙera makamai masu linzami masu gudun wuce sa'a da masu gudun ƙiftawa da bismillah. Duk irin waɗannan Iran ta mallake su. Sannan kar ka manta akwai sashe musamman a cikin ƙarƙashin rundunar juyin juya hali ta Revolutionary Guard, akwai sashe daban wanda ake kiran shi cyber warfare. Saboda haka waɗannan ƙwararru ne ta harkar hacking na intanet da sauransu. Su suka taɓa sauko da jirgin leƙen asirin Amurka a shekara ta 2011 lami lafiya. Ya shiga, wanda shine jirgin su wanda ya fi kowanne ƙarfi da tsada, aka tura shi leƙen asiri Iran, ya ɓace daga hannun America, kuma Iran ta sa remote control ta sauke shi. An yi tunanin harbo shi aka yi, kuma ta yi ɗaiɗai da shi, kana kuma ta zo ta ƙera shi daga baya, bayan wata 6 ta ƙera guda 25. Saboda haka don fasahar lalata na'urorin Isra'ila, wannan ƙaramin kaɗan daga cikin abin da Iran za ta iya ne. Sannan kuma a wannan yankin babu wanda ya fi Iran fasaha ta makami mai linzami. Saboda haka yadda makami mai linzami zai kai hari da kuma zai kauce wa na'urorin da za su kakkaɓo da shi, wannan abu ne wanda suka ƙware a kai. Idan ka duba makami mai linzamin da suka ƙaddamar a bare-baren nan, Fatah 2, Da Fatah 3 da Fatah 1 an yi su ne musamman domin su kauce wa waɗannan na'urorin. Saboda haka fasahar hacking wannan ba abu bane wanda ya zo da mamaki.
To Ismail, a matsayinka na masanin yankin Gabas ta Tsakiya, tsawon wani lokaci kake ganin Iran ta ɗauka tana ƙera makamai masu linzami tana adanawa, la'akari da yadda wasu ke tunanin kamar nan da ɗan wani lokaci makaman nata za su iya ƙarewa?
To Iran dai tun shekara ta 2001 da Amurka ta mamayi Afghanistan, lokacin take ƙera makamai masu linzami kuma tana ajiye su. Kuma a ɗai-ɗai-ɗai ta ƙera kala 27, kuma kowannensu ta ƙera su musamman masu yawan gaske. In banda hypersonic missiles ɗin da ta gama gwada su a bara, ƙarshen shekarar da ta gabata da kuma farkon shekarar nan, su ne ba a san iya adadinsu ba. Amma ka sani sun nuna wa duniya suna da wato birane na makami mai linzami wanda ake kira underground missile cities. Suna da su a ƙarƙashin ƙasa masu yawan gaske, kuma sun ɗauki tsawon lokaci suna yi. Illa iyaka ba a san iya tsawon lokacin da yaƙin zai iya kaiwa ba, amma kamar yadda suka sanar, su sun shirya za a iya ci gaba da wannan abin. To babu mamaki abin da ke ƙasa ɗin zai iya kai su tsawon lokaci ba tare da ya ƙare ɗin.
Shin kana ganin da gaske Trump na Amurka zai iya shigar wa Isra'ila wannan yaƙi da ƙasashen biyu ke ta fafatawa?
To, ba a gama gane wa shugaba Trump ba, saboda mutum ne wanda yake da surutu, kuma mutum ne wanda yake son ido ya zo kansa. Idan ka tsaya ka duba kalamansa, suna cin karo da wani lokacin ma abubuwan da fadar White House ɗin take fitarwa. Na farko shine ko a taron da aka yi na G7 a Canada, ya amince cewa za a fara maganar tattauna tsagaita wuta. Amma saboda shugaba na France Emmanuel Macron ya faɗa cewa Trump ya katse ziyarar G7 ya tafi domin harkar da ya shafi tsagaita wuta, ya sauri ya fito a Truth Social handle ɗinsa ya faɗa cewa ba haka ba ne, Macron ƙarya yake yi. Saboda haka da alama idan ka ga Amurka ta shiga wannan abin, to ta faɗi dalilai na shiga. In Iran ta kai mata hari, ko shakka babu Amurka za ta shiga. Dama jira take. To amma Trump yana cikin tsaka mai wuya. Mutum ne wanda tun 2019 ya soki yaƙi, kuma hatta wannan kamfen ɗin nashi na dawowa ya soki yin yaƙi. Idan ya kwashi sojojin Amurka ya je ya kai cikin yaƙi, to wannan 'yan aƙidan nashi na MAGA, Make America Great Again, da kuma 'yan America First a cikin gida za su soke shi, domin tun yanzu an fara tuntuɓa wasu daga cikin sun ce ba sa goyon bayan a shiga yaƙi. Na biyu kuma, idan ya ƙyale haka aka ci gaba da kaiwa Isra'ila hari, musamman a waɗannan biranen guda biyu, Tel Aviv da birnin Haifa, ana lalata musu infrastructure. To gaskiyar magana abu ya zamanto Isra'ila ta zama abin kunya. Shi yasa za ga a cikin shekaran jiya zuwa yau Netanyahu yana duk mai yiwuwa ya ga ya janyo Trump cikin faɗan nan. Ya ce Iran na shirin kashe Trump. Ya ce Iran na shirin kaiwa Trump hari. Ya ce ya kamata a zo a fasa Fordo nukiliya wadda take kilomita 1 ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka ba tunda ba shi da makamin da zai iya fasa ta, Amurka na da makami. Saboda haka Amurka za ta iya shiga. Amma zancen yaƙin duniya na uku, ba na jin wannan zai sa wai a shiga yaƙin duniya na uku. A faɗan ba zai kai ga haka ba. Domin yaƙin duniya na uku shine kai tsaye in ana so ya shiga shine ƙasashe da suke da mallakar makamin nukiliya a ce su bi sun gwabza. Wannan zai iya faɗa yaƙin duniya na uku. Amma duka waɗanda suke ƙawayen Iran, bana tunanin za su yi riskin su ɗauko makamansu su je su ce za su iya faɗa da su Amurka a dalilin Iran.
To a wani jawabi na baya-bayan da shi Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya yi, ya ce idan ana so a kawo ƙarshen wannan yaƙin sai an kashe Ayatollah Al-Khamenei. Ya kake kallon wannan kalamai?
To ai a yaƙi akwai abin da ake kira psychological warfare. Psychological warfare ai ana yin faɗin wasu kalamai ne wanda su kaɗai za su iya sauya akalar yaƙi. Misali, bari in baka misali, da aka kai hari cikin birnin Tehran har gidan talabijin, Iran ta fidda sanarwar cewa a saurare ta cikin dare za a sha mamakin abin da zai biyo baya. Sai bata jefa komai ba. Amma me ta sa sun tsorata, kuma ta sa sun fito da bayanan sababbin dabarorin yadda za su kare kansu. Wannan ma kawai ta karɓa.
Saka ba a san ta inda za ta bullo ba. Shi psychological warfare abu ne wanda kowa yana yin shi. Idan Amurka kaɗai ta shiga cikin faɗan nan, ai za a iya kawo ƙarshen Iran. Domin Amurka da Isra'ila, taron dangin da za su yi Iran, ai za su iya fin ƙarfin Iran nesa ba kusa ba. Illa iyaka abin da zai iya biyo baya wanda shine Amurka za ta ji tsoro. Amurka na da sojoji sama da 60,000 a yankin Gabas Tsakiya, kuma kowanne Iran tana da makamin da zai iya cin musu. Saboda haka ga mai da take samu wanda yake wuce ta ƙofar gidan Iran, Hormuz kenan. In Iran ta ce babu tanka da ta isa ta wuce, kawai ba ma sai ta ce za ta fasa tanka ba, a kawai ta ce kar wanda ya wuce, ba wanda zai sake wucewa. So haka akwai abubuwa da za a iya cimma Iran da ƙarfi, amma ba lalle ba ne ya zamanto kuma wai abin an yi shi lokaci guda, domin yaƙi ba a yin shi rana ɗaya a kwashe shi rana.
To a ƙarshe sai mu ce Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu da suke ci gaba da addaba al'ummar musulmin duniya baki ɗaya, har ma ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa a tsakaninmu. Masu kallo da sauraro, kada ku manta, idan wannan ne karon ku na farko zuwa wannan tasha mai albarka mai suna Rigasa TV News, ku yi ƙoƙari ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.